Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Sirrin Mijina, wanda Bili Galadanci ta rubuta. Ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Cike da nutsuwa Nafisa ke tafiya cikin uniform ɗinta, kalar light and purple na makaranta, nursery da primary, Asment Primary da ke jihar Sokoto, a unguwar Wurno Road. Sauri take janye da hannun ƙaninta Shuraim, yayin ta su da ya musu nisa. A cewarsa idan ya late shi kaɗai za a daka a school. Duk yawan wanda ake rabka musu bai saka ta tsaya ba, sai da ta jiyo muryar ƙawarta Zuhura tana ƙwalla mata kira, sannan ta ja birki ta tsaya, ta waigo tana kallon ta. Washe baki Zuhura kwasai tai, sannan ta ce tana mata alama da hannu. "Ki zo mana adire mu a school tare, mun yi latti, kuma na je gidan kuma mami ta ce kin wuce tuni." Murmushi ita ma Nafisa ta yi, sannan ta juya riƙe da hannun ƙanin ta Shuraim, ta shiga motar ta kulle ta ce, "Anti Kwasai sarakan surutu, kin jin da harshen ke tashi kuwa? Kin fa san mami ta ce ba kyau mace tana magana tana ɗaga murya, ke ba kya ji." Tsaki ta ja ta ce, "Sunana Anti Kwasai kuwa, faɗi ki ƙara. Ni fa na fi so ki gano cewar murya ta Allah ya min ita a haka, ba wai ni ce nake rakaɗi ba. Kin gani ba ma wannan ba. Kin san wai jiya Daddy da ya dawo? Bari ki ji. Tun daga kan apple babu wani nau'in ɗan ice da bai kawo mana ba. Bari ma ki ga yau lunch box ina babu ne kurin babu a ciki." Inda sabo Nafisa ta saba da wannan halin yawan surutun na Kwasai, sai ta ce a ƙoƙarin kawar da zancen, "Kin yi homework da aka ba mu na maths kuwa?" Murmushi ta yi, "Kin san nisan bana wasa da homework. Tunani shi walla am." Bata ƙara cewa komai ba har suka isa, Kwasai ke ta faman zuba. Kai tsaye class ta kai Shirim da ke nursery 3, ta wuce primary 5, da nan ne class ɗinsu. Bayan da aka tashi break ma bakin Kwasai bai mutu ba, duk wani ɗan ajin da suke shiri sai da ta bashi labarin tsarabar da Daddy ya kawo musu da ya dawo daga Kaduna jiya. Nafisa sai faman hana ta take yi, amma abin ya ci tara, kowa sai kallon ta yake tana zuba. Mummy ma faɗa take da Daddy mu wai zai ƙara aure, ta ce in ka isa, baki ga yadda ta burge ni ba da ta mai masifa. Yanzu ai dole shi jiya na je na bata haƙuri akan ya fasa ƙarin auren. Wani takaici Nafisa ta ji. "Ke kam Zuhura, wai duk hira gidanku sai mun ji ne? Kowa ya tambaye ki ne a nan gurin?" Gwalo ta mata. "Kurum da yake ce ba kya son in gaya musu ƴan NEPA sun zo sun gutsure wuta gidanku ta ranar Juma'a. Ko ki rantse ba a gidan mu kika guga uniform ɗinki ba. Tunda ban faɗa ba ai ba ruwanki da namu gidan." Takaici ya ishi Nafisa, dama ga ta da ƙarancin shekaru amma akwai hankali. Bata ce komai ba ta ba gurin, yayin da ɗaukacin yaran da ke wurin suka kwashe da dariya. Abin ya yi wa Nafisa ciwo, ya sanya ta fasa yin break ɗin gaba ɗaya, ta kuma class ta zauna tana kuka. A haka ne Hilla ta zo ta same ta ta riƙe mata hannu. "Fi, dan Allah idan Anti Kwasai tana sha'anin ta kina zira mata ido. Kin san halin Zuhura sarai, duk lokacin da yake mata gyara lokacin take miki wani tonan sililin. Ni breakfast ɗin ma ki daina zuwa field, ni ma zan na riƙa tsayawa a nan muna yi tare." Share hawayen da ta yi abinka da yaro, sai ta ware suka ci abincinsu a class suna hira. Ko da aka tashi, jan hannun Shirin ta suka nufi hanyar Gawon Nama, inda dama nan ne asalin unguwar su da Zuhura gaba ɗaya. Can daga mota Anti Kwasai ta ware muryarta. "Fi, ku zo mana arɗe dire ma a gida." Ko kallon ta bata yi ba, haka ta ƙara cikuwarta. Shirin na son su shiga mota, amma fur haka fi take kallon ko da inda Zuhura take. Haka direba ya ja su har suka isa gida tana sarfa masifa. Suna shiga gidan da Angel suka ci karo yayin ta babba, ta ce da ita, "Kwasai halin ne ko? Ke da kuma sarkin zuba?" "Fice mana, saboda kurin na gaya wa 'yan class an guntule musu wutan NEPA tun Friday shine take gaba da ni. Haddan na ce ta zo a dawo da mu gida tare ta man banza a gaban idan mutane. So kuwa da ita." Bige bakin ta Angel ta ce, "Da yake ke ba za ki daina wannan dan banzan surutun naki ba ko? Ko me naki na zuwa ki ga 'yan school haka? Sai me to da aka guntule musu wutar?" Kuka ta saka tamkar wacce aka kwakule wa ido ɗaya ta yi gaba. A falo ta ci karo da Momi tana waya a landline ɗinsu. Lokacin babu wayar salula sam. "Momi, Momi, ki zo, Anti Angel za ta kashe ni." Mai da duba Momi ta gare ta ta yi sallama ta ajiye kan wayar. "Anti Kwasai, yaya aka yi?" "Ba Anti Angel ba ce, saboda kurin na gaya mata na faɗa a school an guntule wutan gidan su tana gaba da ni, shine ta dake ni a baki. Sai zafi yake min." Miƙewa Momi ta riƙo hannun da suka fito waje. "Ina Angel ɗin take? Akan me zaki dake Anti Kwasai?" Dagowa Angel ta daga wanke alayyahun da take tace, "Momi, uban surutu ne da Anti Kwasai wallahi. Yanzu ya za ta je ta sana a school wai an guntule wuta gidan su Nafisa. Kin ga yaro ai ba zai ji daɗi ba." Tsaki Momi ta yi. "Shine zaki da karman autata? Ta je ta faɗa ɗin, sai me? Ko ƙarya ta yi ba a guntule wutar ba. Babu wani dalilin da zai saka a ce ta yi laifi. Tunda kowa ya san Kwasai san ba ta ƙarya, sai dai ta faɗa abin da ta gani. Kuma wannan ai hali ne, babu mai matsa mata wallahi." Mamakin Momi kullum na ƙaruwa wurin Angel akan Zuhura. Baki a sake take kallon ta har ta gama. "Yanzu Momi dan tana faɗa gaskiya shine sai ta dinga zama surutu sai ka ce aku? Ba ta da wani abin yi sai dai komai aka sai ta je ta faɗa." Tsaki Momi ta ƙara yi. "Ni Kwasai na kwai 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 take da bayanta, ba za ta yi shirme ba ai. Saboda haka ba ruwanki, kan da kuma jinkin da kan min yarinya. Kina so ki hinjira min da ita ta zama kamar wata dutse." Angel bata ƙara cewa komai ba, yayin da Momi ta ja Kwasai tana ƙara bata haƙuri, akan ta zo masu je yau ita da kanta za ta yi mata wanka. Rayuwar su Nafisa rayuwa ce mai tsafta, kuma iyayensu 'yan boko ne gaba ɗaya. Mahaifinsu tsohon mai kuɗi ne, sai dai matsalarsu ɗaya. Sai da ya shekaru 25 sannan matar shi ta samu cikin Sudes. Wato yayin Nafisa da ke makarantar gaba da firamare. Ajin shi shida yanzu a can, ya kusa gamawa ma, ya zama suke shirin zanawa ta ƙarshe. Yana zuwa makarantar maza Sultan Bello Secondary School. Bayan haihuwar shi ma sai da ya shekaru 8 sannan aka haifi Nafisa, sai mai bin su Shurem.
ɗan shekaru 4 zuwa 5, wanda bayan haihuwar shi mahaifinsa Allah ya masa rasuwa, inda aka bar mahaifiyarsa ita kaɗai sai dangi. Gashi kan mahaifinsa ya rasu ya sha jinya, duk wasu kadarori nashi an siyar gurin neman magani, sai katon gidan da suke zaune a ciki a unguwar Gawan Nama. Akwai wasu gidajen shi da ake haya a ciki, wanda da shi ne mahaifiyarsa ke riƙe da su. Da wasu filayen da aka wa magadan tanadi, ko don aure ko kuma karatu idan ya taso. Shi yasa wasu lokutan yau fari take gobe tsimma, saboda ƴan uwan shi marigayi Alhaji Audu Bula, mafiya yawancin su talakawa ne, ba masu da masu ƙarfi a cikin su sai shi, su babu wanda yake taimakon su. Hajiya Maimuna dai ta riƙe yaranta babu wani maraici, ko suturin suka gani ba za ka rena mata ba. Ballantana ma tana kasuwanci, atamfofi da lesuna, kai kuma dai na sanyawa a jiki, har da bai take saro kaya da Saudiya. Tsakanin gidan su Nafisa da na su Zuhura ba kowane gida sai masallaci wanda yake mallakin su Nafisa, kasancewa mahaifinsu ne ya gina shi. Akwai alaƙa mai tsafta tsakanin gidan su Zuhura da na su Nafisa. Duk inda aka fito maƙotan juna ne masu ƙaunar juna. Gidan su Zuhura akwai manyan yara, kasancewa su mahaifiyarsu ta samu haihuwa da wuri. Babban yayin yana da mata ma da yaro ɗaya. Sunan shi Muhammad, sai mai bin shi Jalaluddin, sai Ashraf, sannan Angel, wacce an ma yi tsammanin ita ce auta saboda kusan lokaci ɗaya aka haife su da Sudais, yayan Nafisa. Amma sai lokacin haihuwar Nafisa sai ga mamansa da cikin kwasai, wato Zuhura. Zuhura yarinya ce mai tsananin kaifin baki da surutun tsiya. Tun tana 'yar shekaru 2 za ta baka labari tas ba kuskure, ga kuma uban wayan tsiya. Wannan dalili ya sa kanwa mamansa da ke zaman zawarci a gidan, wato Anti Subi, ta laƙaba mata sunan Anti Kwasai, wato sarkin wayo kenan. Tare suka taso da Nafisa tun ƙuruciyar yawo da pant, shi yasa ko makaranta ɗaya suke zuwa, daga Islamiyya har ta boko. Nafisa yarinya ce mai tsananin nutsuwa ga ƙoƙari sosai. Ko da ke ita kanta Anti Kwasai akwai ta da ƙoƙari akan komai. Matsalar ɗaya ce wannan yawan surutun, gashi kuma momin su bata bari a kuɓe ta bare ta gyara. Wai ala dole ita auta bata kuskure. Haka dai rayuwar ta ci gaba da tafiya har tsawon wasu shekaru, inda yanzu Anti Kwasai sunanta ya tashi ya kuma ɗaga daga Zuhura zuwa Anti Kwasai. Kowa da shi yake kiranta. A yanzu haka suna aji 5 a makarantar gaba da firamare, inda dukkan su girma ya taso musu. Suna zuwa makarantar Mimi Memorial College. Direban gidan su Anti Kwasai shine yake kai su yake kuma ɗauko su daga school ɗin kullum. Tun da suka tashi break marar take ɗan murɗa mata, zuwa 12 ga baki ɗaya cikin da ciwo yake, tana jin wani amai na taso mata. Gashi ko miƙewa ba ta iya yi. Duk watan duniya idan za ta yi al'ada haka take yin shi ba sauƙi ko kaɗan. Yanzu ba class ɗaya suke da Anti Kwasai ba. Ita Kwasai social science take, yayin da Fi ke science. Wacce ke kusa da ita ta riƙe wa hannu ta mota ce, "Safina, taimako na zaki ki raka ni clinic, mara take azabar ciwo." Cikin tausayi suka ɗauki excuse suka fito. Ta window Kwasai ta hango su, ta yi sa'a ba malami ko ɗaya ajin su, sai ga ta nan da gudunta. "Fi, ya dai lafiya ki kuwa?" Safina ce ta bata amsa. "Kin san halin ciwon maran Fi shine ya taso mata. Wallahi ga ta nan ba lafiya." Rike ta tai suka ɗunguma clinic ɗin. A can suka haɗu da Dr. Shirem, yaron da baban shi ke da makarantar gaba ɗaya. Kallon sa ya ce, "Lafiya dai?" Kwasai sarakan surutu, ita ce ta shafi. Samaran take ciwo, duk watan duniya idan za ta yi al'ada haka take yi, sam ita a rayuwa baya mata da sauƙi. Ni ko wani lokacin sai na yi ma nake gane zuwan shi, saboda ko ciwon farce ba na yi. Sauki madubin idan shi ya bita da kallo. A ran shi ce, wannan wace irin yarinya ce sarkin surutu sai ka ce rediyo mai jini. Bai ce komai ba da kallon da ya mata. Ya ce da nurse ɗin da ke wurin, "Shamsuddin, ka bata diclofenac injection dan ya rage mata raɗaɗin da sauri, kaga ta galabaita ba za mata iya tsayawa akan kafarta ba." "Okay sir," shine abin da nurse ɗin ya faɗa suka shiga da ita ciki. A nan inda yake zaune bai motsa ba har san da ya ji kukan Nafisa. "Dan Allah kar kai min allura, ka taimake ni ka bani magani, wallahi ban saba yin ta ba. Magani nake sha, ka cece ni dan Allah." Miƙewa a hankali ya shiga ɗakin da ake allura, ya murtuke fuska sosai ya kalle ta ya ce, "Ke, juya ki nutsa miki allura. Baki bace zaki sanar mana da abin da yake so. Abin da ya dace shi za mu yi miki. Maza ki juya miki allura yanzu." Lokaci ɗaya ta ji tsoron shi, ba za ta iya mai musu ba. Tana sharar kwalla ta juya ta sauke wandonta. Ta sha kuka kam har bayan da aka gama. Aka yi mata umarni da ta kwanta ta huta sai ta ji sauƙi. Suna fitowa Anti sai ta kalli Hisham ta ce da shi, "Sir, za mu iya shiga?" Kallon ta a karo na barkatai ya ce, "Yau ba ki iya kama bakinki ne? Ki ma kin san ba daidai ba ne da mara lafiya, so ku koma class." Yayi zaton za ta yi mai rashin kunya sai ga ta yi murmushi. "Kai haƙuri sir," kurin ta ce suka juya. Hakan ya bala'in burge shi da ita. "Zo mana," ya faɗa yana ɗaga murya. Juyowa suka yi ita da Safna, ta ɗan matso kusa da shi, risnawa ta yi a hankali. "Gani sir," ta furta cikin ladabi, duk da yake muryar nan a sama take duk da zaƙin da take da shi. "Yaya sunanki?" Shine abin da ya furta cikin sanyin murya. Murmushi ya sabace mata ta ce, "Suna na Anti Kwasai." Zara madubin idon shi gaba ɗaya na kallon ta ido cikin ido. "Sunanki na gaskiya zaki gaya min." Dariya ta yi haƙƙato wushirya ta bayyana ta ce, "Sunana Fatima Bintu Zuhura." Dariya ta bashi yanzu kam. Ya ce, "To ni wanne za a ban?" Langwabar da kanta ta ce, "Daga kan na farko har zuwa na ƙarshe ka furta ɗaya bayan ɗaya. In ya so sai na ji wanda bakin ka ya iya furtawa da daɗi. In ya so sai na zaɓa." Haka kawai sai tsinci kanshi da tsananin son ci gaba da hirar da ita. Kishin gida ya kan kujerar da yake kai ya ce, "Zuhura ya fi na kuma sani, ki je tana riƙa cewa Zuhura kurin. Amma wani class kike?" "Aji na 5, mu ne da makarantar nan da jibi." Murmushi ya ce, "Ina nufin a cikin azuzuwan wanne, A, B ko kuma C?" Murmushi dai ta ce, "C nake, ajin masu ƙoƙarin makaranta." Ko kaɗan Hisham baya jin yana gajiya da zancen shi da Anti Kwasai.
Ku je class, Allah ya taimaka, shine abin da ya faɗa kurin. Sallama saka masa, bai samu damar amsa ba har suka ɓace maganinsa. Sosai tunanin Kwasai ya shagaltar da Hisham, har aka fi awa ɗaya na zaune. Nafisa ce ta fito cikin tafiyar nutsuwa tana ƙoƙarin barin gurin, bayan da ta ji sauƙin abin da ke damunta, sannan ta samu baccin fiye da minti 30. Kai tsaye ƙofar wajen ta nufa, ba tare da ta koda kalli Hisham ba, shine da kanshi ya ce, "Ke kin ji sauƙi ne kika taso?" Tsayawa ta cak saboda yadda take jin sautin amamurya shi na fusga hankalinta, sannan cike da nutsuwa ta juyo ta kalle shi. Ya matsa fuska ta sannan kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh, na ji sauƙi, shine zan koma class." Murmushi ya ce, "Zo nan." Yana mata kwarjini sosai. A haka ta juya tana zuwa sai ta durƙushe a gaban shi, wanda suke wa malamansu idan sun yi laifi, ta sauke kanta ƙasa. "Ba ke iya tsayuwa ne kika kneel down?" Dagowa ta a hankali ta kalle shi. "Na ga ka kira ni ne ai." Ya gano tsayuwa ne ba za ta iya yi akan shi kamar yadda ƙawayen da suka yi ɗazu ba. Kina akwai bambancin tarbiyya ko nutsuwa tsakaninsu, ya tambayi kanshi. Ya kike ji idan zaki al'ada? Ciwon maran sosai yake miki? Kasa kallon shi ta cike da kunya da girgiza mishi kai alama a'a. Yanayin kunya ta yana burge shi. Ya gyara zaman necktie ɗin shi ya sassauta kullun da ya masa. "Ki je, Allah ya baki lafiya. Yaya sunanki?" Nafisa ta bashi amsa a taƙaice sannan ta ce tana miƙewa. "Na gode sa," ta juya tana mai jin takaicinsa. Daga gani ɗan iska ne ta ayyana a ranta. Shi ba likita ba, ba komai ba da kallon min duwawu. Shine za a min allura ya zo ya wani tsaya. Yanzu kuma saboda wuce wuri yake tambaya idan ina jin ciwon mara. To ubanka ne ke ji da raini, ta furta a hankali a sarari. Kwanciya yayi sosai akan kujerar da ke juyi cikin ofis ɗinsa. Sam duk da ya so ya kice tunanin Anti Kwasai akan shi abin ya ci tara. Sosai yarinyar take burge shi, har mamakin kanshi yake yadda surutun nata ma yake burge shi, duk da kasancewarsa san ba mai son surutu ba ko kaɗan. Haka kwanaki suka shuɗe, watanni suka kwaranya, daga Kwasai hafi babu wanda ya taɓa koda tunawa da Hisham. Yayin da shi kuma yana can yana ta tattalin soyayya Kwasai da ta mishi katutu. Gashi dai ya kasa komawa gurinsu. Duk da yake duk ƙarshen wata yakan je duba su tona magungunan makarantar, kasancewa ba sa so a nemi koda magani ɗaya a rasa. Yau da ya ga baki ɗaya da Hisham mafarki ya tayi da Zuhura a ciki. Wannan ya sanya daga ɓangaren shi yana watsa ruwa ya nufi cikin gidan. Kanwar shi Zanira ya kwallawa kira, ta fito da shirinta na zuwa ofis, ya kalle ta ya ce, "Akwai ɗalibar ku Fatima Bintu Zuhura. Ina so a nemo min tarihinta da asalinta da kuma cikakken adireshin gidansu." Agogon hannunta ta kalla sannan ta ce, "Duk da na yi latti, amma ai Fatima Bintu Zuhura ko kai ka san gidansu, kanwa abokinka ce fa." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Wanne yake nan daga ciki?" Jalaluddin mana ɗan gidan tsohon minista. Dafi kan shi yana dariya ya ce, "Lallai akwai aiki. Dama kanwar Jalal ce? Ke Anti Kwasai ake kiran wannan." Murmushi Zanira ta yi. "Ya Hisham, ka manta? Tun shekaru 2 da suka wuce kamar waya akan ya Jalal zai kawo kanwar shi, wata ƴan makotansa a school ɗin mu a ba su dukkan kulawa. Lokacin ka je wani course India. Su ne." Jinjina kan shi ya ce, "To na ji, ki je kawai." Murmushi ta yi. Ta ko dai kana ciki. Harara ya wurga mata, ta kame kanta ta wuce tana mamakin shi. Wannan yarinyar sarakar rakaɗi da hauka, shi ko me ruwan shi da ita? Shi kam kai tsaye ba tare da ya ce kuma bai juya zuwa ofis inda yake babban likita a Uduth. Da yamma duk yawan gajiyan da yi sai da ya biya ga wani nama gidan su Jalal. Ya yi ta neman wayan shi ba ta zuwa dama, ba kowa a gidan sai raba idanu yake. Dama babu yara, Kwasai ce auta, kuma an zama 'yan mata sai yaran ya Muhammad idan sun zo, kuma yau ba su zo ba. Kasancewa ana Islamiyya yau Talata. Ƙara gwada wayan yayi, shiru ba ta tafiya, kuma ya hango mota Jalal a farfajiyar gidan. Tsaki ya dire ya ce a sarari, "Bari in haƙura kurum." Juya wanda zai yi ci karo da Zuhura da Fi an sha kwalliya ana takawa a hankali. Bai ɗauke idon shi daga kallon Zuhura ba har suka ƙaraso. Fi ta ɗan risina ta ce, "Ina wuni?" ba tare ta kalle shi ba. Har ga Allah su su biyun babu wadda ta gane shi. "Lafiya lau ‘yan mata, Zuhura zo mana." Sai a sanan ta ɗago ta kalle shi ba tare ta gane shi ba ta ce, "Ina wuni?" Amsa ta yi ya ce, "Yayin ki Jalal fa yana nan?" "Eh, yana nan a ɓangaren su. Sai da na kai mai abincin shi da maganin shi sannan na wuce na dubo maman Sifi da bata da lafiya. Shi din ma bai da lafiya, zazzaɓin cizon sauro tun kwana 5 da ta wuce." Murmushi ya sabuce masa, "Kalli wannan karambanin dan Allah, wannan ita ce rediyo mai jini," ya faɗa a zuci. Sarari ko sai ya ce, "Ki min iso wurin shi idan ba damuwa." Kan ta yi magana sai gani ta yi Anti Angel mijinta ya dire su gida ita da yara. Ai da gudun ta kwasa a guje ta je ta faɗa a jikinta, wai a dole oyoyo take mata. Ga Angel da ciki ya ma shiga watan haihuwar shi. Ko yanzu dan bata jin daɗi ne ya kawo ta gida. Mari ta sauke mata cikin fusata. "Dan ƙane ki so yake ki karya ni, ba kya ganin na yi nauyi zaki zo ki faɗa jikina haka sai ka ce wata yarinya karama? Ko bai hijaba ta min wannan hakon wallahi, banza kawai so kuwa. Ni ki matsa min daga nan kin ji ko?" Dafe wurin ta ta soma kuka. "Kowa ya kama ya tsane ni a gidan nan, komai ne ba daidai ba ne, wallahi sai na gaya ki da Momi idan ta dawo. Saboda kin gabata nan shine daga abin arziki zaki dake ni, Allah ma ya gani marin da zafi wallahi." Mijin Angel ne ya fito daga mota ya ce, "Angel, me haka? Dan mata yi miki ba daidai ba, ina laifin mai sanka? Oyoyo fa ta miki shine hadda mari? Kar in kuma ganin kin da ki Kwasai, kin ji na gaya miki. Kwasai ai ta wuce duka a gunki." Bata ce masa komai ba ta juya zuwa cikin gidan a fusace. Fi da Dr. Hisham suna nan suna kallon drama kamar an dasa su. Ko bi ta kansu Zuhura bata ƙara yi ba, ta hanyar cikin gida tana dudduka kafa a ƙasa irin na shagwababbin yara. Ita a dole an dake ta. Ya ji zafin marin da aka wa Zuhura ko da ya san ba ta da gaskiya.
Bai dace ta faɗa wa mai tsohon ciki irin haka ba. Ya ma kula kamar naƙuda take ya tsaye tun sakowarta a motar. Duban shi mai da zuwa ga Fi ya ce, "Nafisa ko?" Ta yi mamakin yadda ya san sunanta, amma ya mata gwarjin da ba za ta iya cewa ina ya san sunanta ba. "Ki kai ni sashin Jalal, ko da yake na san wurin, amma ya daɗe rabon da na shiga gidan, sai dai mu tsaya anan." Murmushi ta sannan ta shige gaba tana faɗin, "Bismillah, mu je in kai ka." A yanda ya kiyasta, yarinyar nan ba za ta wuce shekaru 15 zuwa 16 ba, amma kalli mazaunanta, ya ayyana a ran shi. Bai san me yake ji game da matan biyu ba. Kurin da ya sani yana ƙaunar Zuhura ƙauna mai yawa, inda yake matuƙar so da ƙaunar yanayin Fi, wacce bai ma ƙara tana da lamarin da batun da suka rabu. Ko me ya kai idanun shi akan mazaunanta? Oho. A haka suka ƙarasa, ta tsaya gefe ta yi knocking. Can da murya ƙasa sosai Jalal ya ce, "Waye?" Daga murya ta duk da ba wai tana da muryar da zai tashi sosai ba ne, ta ce, "Ya Jalal, Nafisa ce, kana da bako ne, gashi a tare da ni." Ta so ya buɗe ƙofar, cikin bacci ya ce na washe baki, "Babban likita, yau kai ne a gidan namu? Lalle ka zo a sa'a, saboda daman yanzu nake tunanin zuwa a mun allura a kemis ɗin bakin layin nan, sai ga ka zo." Murmushi Dr. Hisham yayi, "Ashe baka ji daɗi ba, ban sani ba. Sai fa mun yi maka waya nake baya tafiya." Juyawa Fi ta dai musu sallama, ya yi mata ya shige cikin falon. Bayan sun gaisa ya duba jikin abokin nashi ya ji da sauƙi, sannan ya tattare nutsuwar shi ya ce, "Jalal, wata magana nake tafa da ita muhimmiya." Kallon shi Jalal yayi, ya dire kofin ruwan da ke hannun shi ya ce, "Allah ya sa da lafiya, abokina." "Lafiya lau, kurum dai kanwarka ce ta hana ni sukuni, shine na zo ka agaje ni." Bai gane inda ya dosa ba, ya maza tafi, sai dariya ya ce, "Lalle kam dole Fi ta tafi da imaninka, yarinya ga kyau ga kuma nutsuwa. Ina rankwashe ta kuwa, shine haddi maka rakiya nan?" Murmushi yayi, "Kai ni ba wannan ba fa, an tuka sai nake magana kawarta." Zabura Jalal yayi, "Kai dakta, ka san me kake faɗa kuwa? Wasai fa kace, yarinya sai uban surutu, ina zaka da ita?" Murmushi ya ƙara yi. "Kaga Jalal, ni ba ruwanka, surutu kuma ai kuruciya ce, za ta dina idan ta ƙara girma. Yanzu dai ka haɗa da ita mu fara fahimtar juna." Wani malalacin murmushi Jalal yayi. "Anya Hisham, zaka iya da ita kuwa? An tuka sai banda surutu me ta iya a rayuwa? Anya san ba nutsuwa, kuma shekaru 16 bata daina ba, yaushe za ta daina to? Kamar bana son ka da ƙanwata, dan dai ka san ba zan ki ƙanwata da alkhairi ba. Kun dai ina jiye maka halinta, na san ka da rashin son surutu da miyan shi ko da a cikin abokai, bare kuma matarka." Shafa kan shi ya ce, "Kowa cewa yake tana da surutu, ban ji wanda ya faɗi wani mugun halinta ba, kamar gulma, munafunci, ƙarya, tsegumi da sauransu. Tunda haka ne ku bani da kayana please, kurin ka haɗa da ita yanzu." Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A sabon labari mun fara mai suna Sirrin Mijina. San ku da hakurin bibiyar labari har ya ɗau zafi. Ku bi ni sannu a hankali har mu tsunduma cikin wannan labari mai matuƙar abubuwan al'ajabi. Kamar yadda kuka saba, domin ƙara min ƙarfin gwiwa, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku taya ni sharing a group group na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.